إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط عليكم ويثبت به الأقدام ويربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا. سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله، ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار.
إذ يغشيكم النعاس, kuma lokacin da yake lulluɓe ku da gangadi, wa yunazzilu alaikum minas sama, wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'a, yana kuma saukar da ruwa akan ku, li yutahhirakum bih, domin ya tsarkake ku da shi, wa yuzhiba ankum rijza shaytan, ya kuma tafiyar da kazantar shaytan daga barin ku, wali yurbita ala qulubikum, domin kuma ya natsar da zukatanku, ya daure zukatanku da natsuwa da saukar da wa'annan ruwan, wa yuthabbita bihi al-aqdam, ya kuma tabbatar da dugadugai a wajen tafiya fagen fama. Idh yuhi rabbuka ila al-mala'ikati, kuma lokacin da Ubangijinka yake wahayi zuwa ga mala'iku, anni ma'akum, cewa ni ina tare da ku. Fasabbitu alladhina amanu, ku tabbatar da waɗanda suka yi imani. Sa'ulqi fi qulubil ladhina kafaru ru'b, da sannu zan jefa tsoro a cikin zukatan waɗanda suka kafirta. Fadribu fawqa al'anaqi, ku yi bugu saman wuyaye. Wadribu minhum kull banan, kuma ku bugi duk wata gaba daga gare su. Dalika bi annahum shaqu Allah wa rasula, wannan abu ya kasance domin su waɗannan kafirai sun saba wa Allah da manzan Allah. Wa man yushaqi Allah wa rasula, duk wanda ya saba wa Allah da manzansa, fa inna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin ukuba ne. Dalikum, wannan al'amari da ya faru, fadhuquhu, ku dandane shi, wato wannan azaba kafirai ku dandane ta. Wa anna lil kafirina azaban nar, kuma azabar wuta ta tabbata ga kafirai. Wa'annan ayoyi ci gaba da bayanin karɓar addu'ar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa muminai lokacin yaƙin Badar. Domin wannan sura, kamar da muka ji tun farko, tana bayani ne akan abin da ya faru wajen yaƙin Badar. Sai ta fara magana akan ganimar da aka samu wajen yaƙin Badar, domin an samu tace na ce bayanin yadda za a yi da ita domin ya raba saɓani wanda aka samu kashe gaba ɗaya a cikin ko tsakankanin muminai. Kuma da aka samu wannan saɓani, zukata su ɗan sosu, to sai Allah ya umarni da a ji tsoron shi, sannan kuma a yi sulhu tsakanin muminai. Abin da ya faru wanda ya haifar da tace na ce, to a kau da shi, a yi sulhu domin komai ya koma daidai tsakanin muminai. Abu na biyu, Allah ya umarni da a masa da'a, ya manzansa biyayya. Sannan ya faɗi muminai na haƙiƙa, muminai na gaskiya, ga yadda suke idan sun ji ayoyin Alƙur'ani. Sannan ya faɗi sifofinsu bayan imani, sai ya faɗi sifofinsu na aiki, sallah da ciyarwa, ya kuma ce wa'annan su ne muminai na haƙiƙa, ya kuma faɗi sakamakonsu na lahira. To sannan Allah ya dawo akan farkon abin da ya faru lokacin da za a fita yaƙin Badar. Allah maɗaukin sarki ya ce ya fitar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Madina da gaskiya, wanda a lokacin an samu saɓani tsakanin muminai wajen wannan fitar, domin fita ce wadda aka yi domin ɗayan abubuwa guda biyu. Amma abin farko ya fi ƙarfi, kamar yadda muka sani kuma kamar yadda muka ji a baya, muminai sun yi hijira daga Makka saboda tsangwamar kafirai, suka je Madina. Abubuwan da suka mallaka kusan duk an baro su a Makka, dukiyoyinsu duka. Kuma kafiran Makka sun mamaye wa'annan dukiyoyin. To kwaram sai ga labarin cewa fataken mutanen Makka sun yi fatauci daga ƙasar Sham, ƙasar Siriya a yau, sun kuma taso da dukiyar kasuwanci mai yawan gaske, za su zo su ratso Madina su wuce su je Makka. To sai shawara ta ba da bayan umarnin Allah cewa a tare su, a karɓe kayansu na kasuwanci madadin dukiyoyin da musulmi suka baro a Makka. Aka fito. To dama Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da su cewa ɗayan abubuwan nan guda biyu za ku samu, ko dai ku samu ribar tare fataken can, ku ƙwace abin da ke wajensu na fatauci, ko kuma yaƙi ya faru tsakaninku da su. Allah da ikonsa, shi Allah sai ya zaɓi yaƙi ne zai faru. Su kuma mutum, su kuma sahabbai, saboda ɗabi'ar mutuntaka, sai suka zaɓi ina ma a ce kayan fatake 'yan kasuwa su ne suka samu, sai zama an samu ganima ta ruwan sanyi ba tare da an yaƙi ba. Shi kuma Allah abin da yake nufi a yi yaƙin, domin hikimarsa da baiwarsa da jinƙansa da nufinsa na ya ɗaga addinin musulunci, ya taimake shi, ya fifita shi akan kafirci.
To wannan sai ya zama an samu cin karo ga abin da Allah ke nufi, ga abin da su mu'mini suke nufi. Nufin kuma Allah sai zama shine zai faru. Allah sai ya faɗi abubuwan da suka faru na ja in ja ko ce in ce tsakanin sahabbai, har dai abin da Allah ya kaddara ya zo ya faru. To ga kuma yawan muminai a wannan lokaci mutum 300 ne da 13 za su fuskanci mutum 1000, kuma 300 nan da 13 ba su da wani tanadi na yaƙi ta fuskar abubuwan hawa. Abubuwan hawansu 'yan kaɗan ne, mafi yawansu suna tafiya ne ƙasa. Makamai da tanadi na ƙarfi ba su da shi, sai ɗan abu kaɗan. Gashi kuma za su fuskanci mutum 1000 masu tanadi da shiri na yaƙi cikakke, ga abubuwan hawa, ga makamai, ga kuma yaƙin sun shirya mashi. Su ko muminai sun fito ne don samun ɗaya daga cikin abubuwan nan guda biyu, ko dai dukiyar fatake ko kuma yaƙi. Kuma a ransu sun fi so a ce yaƙin dukiyar fatake aka samu, ba yaƙi ba. Su a ransu abin suka so a yi kenan, tunda Allah ya ba su zaɓi, ko ya ga masa ɗayan biyu zai tabbata. Kaga zaɓin dukiyar fatake ba laifi ba ce a wajensu, domin a yanki Allah bai yanke ga abin da zai faru ba. Ya dai gaya musu cewa wa idha ya'idukum Allahu ihda at-ta'ifatayn annaha lakum. Allah ya maku alƙawalin ɗaya daga cikin tawagogi guda biyu, ko dai tawagar fatake ko tawagar mayaka, ya maku alƙawarin ɗaya daga cikin wayannan. To sai ya zama su a son su, a zaɓin su, su samu tawagar fatake, a samu ganima mai sauƙi. Amma sai Allah ya kaddara ga abin da zai faru. To wannan yasa dole kuma a fuskanci Allah, tunda Allah ya riga ya zaɓi yaƙin nan shi zai faru, to dole a nemi taimakon Allah. To sai Allah ya ba da labarin muminai tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun nemi taimakon Allah tun daga aya ta 9 zuwa ta 10, kamar yadda muka ji a baya. Sun nemi agajin Allah, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin wata rumfa, yayi sallah, yayi addu'a, yana fuskantar alƙibla, ya daga hannu yana ta roƙon Allah, yana ma Allah magiya, yana ce ma Allah, in ka bari aka kashe wannan tawaga ta sahabbai su 1000 ko su 313, in ka bari Allah ya kashe su, to ba sake bautaka a bayan ƙasa. Cikin su akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Uthman, akwai Ali, Allah ya ƙara musu yadda, da sauran sahabbai manya-manya. Ya Allah, in ka bari aka kashe wa'annan, ba za a sake bautaka a bayan ƙasa ba. Wanda a cikin wannan magana akwai babban darasi cewa sahabbai su da suke ɗauke da addinin nan, kamar yadda manzo Allah ya zo da shi a ɗauke ya ba su, su ma suka ɗauka. To idan aka kashe su, addinin nan ya ƙare. Da wannan zaka gano la kana wala yakunu mithluhum, ba a taɓa irin sahabban manzon Allah ba a can baya, nan gaba ba za a yi irin su ba. Allah ya ƙara masa yadda. Kuma wannan addini da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho da shi, su suka yi dakon tallata shi da karantar da shi da taimakon shi da yaɗa shi har ya zo ya same mu. Da haka a addinin musulunci babu kamar su. Wannan shine sirrin da Shi'a suka gano cewa sahabbai su ne addinin. Sahabbai su suka zo, su suke ɗauke da Alƙur'ani, su suke ɗauke da saƙon da manzon Allah ya taho da shi na sunna, suke ɗauke da musuluncin gaba ɗai. Don haka suka yi ƙoƙarin zagi da suka da jafa'i da tuhumar Ridda da kafirci ga sahabbai. Domin sun san idan suka ɓata sahabbai, to sun ɓata addinin duka. Shi yasa malamin Imam Bukhari ya ce 'yan Shi'a manzo Allah suke nufin zagi, shi suke nufin jafa'i akan shi. Sai suka ga sama ta mai yaro nisa. So ga idan suka fara zagin manzon Allah, suka tuhume shi, to ba za su je ko ina ba. Sai suka fara da sabon manzon Allah, suka fara suka. To haka suka tayi don su rusa addini. Amma ina, wa ya aballahu illa an yutimma nura. Ba za su iya ba. Allah alƙawarin sai ya cika addininsa. Shi yasa addinin ya mamaye duniya gaba ɗai. Musulmi yau duk suna ɗauke da sunayen Abubakar, Umar, Uthman, Ali, Talha, Sa'ad, Sa'id, Zubair da sauransu. Sau sun san wa'annan su suka tallafa addinin nan ya bazu, ya yaɗu. Su suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su suka ƙarfafa shi, su suka girmama shi, su suka karɓi abin da ya zo da shi. Suka koyi tilawa Qur'ani daga wajen shi. Suna karanta Qur'anin kamar yadda Allah ya saukar da shi, da dukkanin ruwayoyin shi, da dukkanin qira'at. Suka ji tafsirin Alqur'ani daga manzon Allah, suka haddace, suka karanta da al'umma. Suka ruwaito sunna, hadithai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka baza. Daga duk wani isnadi a duniya jiya da yau, da duk wanda ya fara, zai tuke ne kan sahabban manzon Allah, sannan kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haddathana fulan, qala haddathana fulan, qala haddathana fulan, har a ce an Abi Huraira, ko an Jabir, ko an Anas, ko an Abdullah bin Umar, ko an Abdullah bin Mas'ud, ko har zuwa ƙarshe. Qala qala Rasulullah, ya ce manzon Allah ya ce. Haka na addinin gaba ɗai su ne suke ɗauke da shi. To manzo Allah yake wannan addu'a, yana neman taimakon Allah, yana gaya ma Allah, wa'annan sahabbai idan ka bari aka kashe su a wannan karo, wanda shine karon farko da za a yi babban yaƙi tsakanin musulmi da kafirai. Shi yasa Allah ya kira ranar Yawmul Furqan, ranar raba gaddama. Ƙwarai. To manzo Allah ke gaya ma Allah a irin wannan rana, babban rana, ranar da za a fara karo tsakanin musulmi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da kafiran Makka irin su Abu Jahal da sauransu. To Allah, an ka bari aka kashe, aka kauda wa'annan sahabbai, ba za a sake bautar ka ba. Ya tema Allah magiya, yana daga hannu yana addu'a har sai da mayafinsa ya faɗi. Abubakar Siddiq ya zo ya mai da mayafin akan kafaɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, ya isa haka nan, tunda Allah ya alƙawali zai cika alƙawalinsa. Cikin wata ruwaya ɗan lokaci kaɗan sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam na gengedi, yana farkawa sai dariya, ya ce Abubakar radiyallahu an, Allah ya mun alƙawali za a wace wannan taro nasu. Ya fito yana karanta wannan aya, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Za a tarwatsa wannan taro kuma dukkaninsu za su juya su gudu. Za a kashe na kashewa, za a kama na kamawa, saura kuma za su ranta cikin nakari. Haka kuma al'amarin ya faru. Wannan labarin da Allah ya ba mu kenan na wannan muhimmiyar addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi daga aya ta 9 zuwa ta 10 a cikin wannan sura, Suratul Anfal. To bayan an zo kuma an fara yaƙi, to akwai matsaloli waɗanda ba dan da Allah ya kau da su ba, da watakila an samu matsala a cikin yaƙin. To kau da waɗannan matsalolin da Allah ya yi sun taimaka sosai wajen cin nasarar wannan yaƙi. Na farko dai kaga akwai tsoro da mutum 313, mafi yawan suna tafiya ƙasa, ba su da abun hawa, mafi yawan su ba su da makamai, za su fuskanci mutum 1000 da suke da kowane irin tanadi, suke da kowane irin shiri. Kaga ɗabi'a ɗan adam dole ya tsorata. To farkon abin da Allah ya fara yi, kau da wannan tsoron da yake cikin zukata.
Sai Allah ya ce wa idh yughashshikum an-nu'asa amanatan minhu. Cikin karɓar addu'a ku da Allah ya yi, tunda can baya Allah ya ce iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Addu'a da manzo Allah ya yi da sahabbai, sun nemi agaji, sun nemi taimakon Allah, sai Allah ya karɓa. To ya gaya musu ya karɓa addu'ar su. Sannan da za a fara yaƙi, sai Allah ya kauda duk wata matsala. Matsala ta farko tsoro. Sai ya ce idh yughashshikumun nu'asa amanatan minhu. Cikin karɓar addu'a ku da yayi, cikin baiwar da ya maku, cikin taimakon da ya maku, cikin karɓar addu'a ku da yayi, ya saukar maku, ya lulluɓe ku da gyangyaɗi wanda aminci ne daga wajen shi. Duk wanda ga yana gyangyaɗi, hankalin shi kwance ne. Dan duk wanda ke cikin firgita da tashin hankali da tsoro, ina magana gyangyaɗi? Ba maganar gyangyaɗi. Kamar da Bahaushe ne ya ce, in an ce akwai duhu, to ba a ji buƙata ba. In mutum na cikin buƙata ta zagayawa, ya ce akwai duhu. To Allah maɗaukakin sarki da ya nufin ya ɗauke tsoro da firgita da tashin hankali daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zare masu tsoron. Ana fagen fama, fagen sara suka, sai ga sahabbai, mutum na saman doki yana gyangyaɗi, ga makiya cikin cikakken shiri na yaƙi, ga adadi mai yawa, ga makamai, ku kuma adadinku ɗan kaɗan, tanadinku kuma ɗan kaɗan. To sai Allah ya saukar da abin da zai lulluɓe su don samu aminci. Shi ne ya ce iz yughashshikumun nu'asa amanatan minhu. Lokacin da Ubangijinku yake lulluɓe ku da gyangyaɗi don ya zama aminci gare ku. Kuma irin wannan ya taɓa faruwa bayan wannan yaƙi na Badar. A yaƙin Uhudu ma, shi ma Allah ya saukar da gyangyaɗi, an yi bacci. Domin shi ma wancan lokacin sahabbai su 1000 suka fito, ƙarshe suka koma su 700, za su fuskanci mutum 3,000. To a can ma daga baya a wajen yaƙin Uhudu Allah ya saukar da irin wannan gyangyaɗi, sun samu aminci, sun samu natsuwa, har suna ta gyangyaɗi a wajen yaƙi. To haka a nan wannan shine na farko da Allah maɗaukin sarki ya musu wannan. Wannan aya tana da ƙirawoyi da yawa. Makarantan Alkur'ani sun karanta ta da karatu daban-daban. Akwai wannan da muka ji, idh yughashshikumun nu'asa amanatan minhu. Akwai idh yughashshikumun nu'asu, sai zama shine fa'ili a nan. Akwai yughshiyakum, duka ma'anarsu ɗaya, duk da ƙira'o'in sun bambanta. Nutsuwa ce, aminci ne, kwanciyar hankali ne Allah ya saukar ga sahabbai, sai ya kawo masu wannan gyangyaɗi ya lulluɓe su. Haka mai da za mu zo mu ji wani sahabi ya ce so biyu ko so uku takobi shi na faɗuwa. Zo a ce soja bindiga ta faɗi, ai wanda ya nuna natsuwa. Idan mutum na jin halbi nan da can, dama da hagu, gaba da baya, gaba, kudu, arewa, ko ina halbi, ina magana gyangyaɗi? Amma ce maka bindiga ta faɗi, ai ana cikin aminci ne. To wannan aminci shine abu na farko da Allah mai girma ɗaukaka ya yi ma wa'annan sahabbai, Allah ya ƙara masu yadda. Abu na biyu, akwai abin nan tsakuwa a filin da za a yi wannan yaƙi. Akwai ramuka, akwai ƙura, akwai turɓa, akwai ƙasa. Da haka inda za a yi yaƙin a cikin wannan yanayi, To za a wahala. Masu tafiya ƙasa za su sha wahalar tsakuwa da turbayar ƙasa. Dawaki, raƙumma za su sha wahala. To Allah da ikon shi da baiwar shi da kulawar shi ga sahabbai, sai ya ruwan sama. Kawai sai ga ruwan sama. Shine Allah ke faɗa, wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'a. Yana saukar muku da ruwa daga sama. Aka saukar da ruwa, wuri ya daddale. Sannan an rasa ruwan sha a lokacin, sai Allah ya saukar da ruwan sama, aka samu ruwan sha, aka samu ruwan arwalla, ruwan tsalki, ruwan wanka. Aka sha, aka yi tanadi, aka aje, aka yi wanka, aka yi tsalki, aka yi arwalla. Allah kuma ya daddale tsakuwa da ke wurin da ƙasar da ke wurin. Da haka Allah ya ce li yutahhirakum bih, ya saukar da ruwan ne domin ya tsalkake ku da wannan ruwa. Cikin cewar Allah wa yunazzilu minas sama'i ma'a, kamar yadda muka sha ji, wannan yana cikin dalilan da ke nuna Allah na sama. Domin ya ce ya saukar, saukarwa ko ba ta kasancewa sai daga sama zuwa ƙasa. Da haka wanda ya saukar da yana ina? Yana sama. Da haka duk wata aya da ta zo da anzala ko nazzala ko yunazzilu da ire-irensu suna cikin dalilan da ke tabbatar da Allah na sama. Kamar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa ya kawo, haka Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, da kuma Ibn Abil Izz al-Hanafi a cikin Sharhin Tahawiyya, sun kawo ka'idodi guda 20 wanda ƙarƙashin kowace ka'ida akwai ɗaruruwan ayoyin Alkur'ani da ke tabbatar da Allah na sama. To cikinsu akwai lafazin nazala, yanzilu, yunazzilu da ire-irensu. Sannan a nan za mu ji ruwayoyi guda biyu cikin hikimar saukar ruwan sama a lokacin yaƙin Badar. An ce kafirai sun riga musulmi mamaye wata ƙorama ko wani tabki na ruwa, sai zama ɓangaren da kafirai suka yadda sansaninsu nan ne yake da ruwa, suna da ruwan sha, suna da ruwan buƙata. Amma inda musulmi suka sauka, suka yadda abin nan sansaninsu, wurin babu ruwa. Sai aka ce wannan yana cikin dalilan da yasa Allah ya saukar da ruwan, domin mutane sun shiga cikin damuwa. Mutum ya je ya biya buƙata, ba ruwan da zai yi amfani da su ya yi tsarki. Ana buƙatar ruwan sha, ba ruwan sha. Wani zai tashi da janaba, ba ruwan wanka. To aka ce wai shaidan ma sai da ya dinga amfani da wannan damar yana firgitar da musulmi. Ya ce, kun ce ku na Allah ne, kun ce ku kuna tare da manzan Allah, kun ce ku ne Allah zai taimako, to ku ne kuma cikin wannan hali, ga kunan kuna cikin matsuwa, ba ruwan sha, ba ruwan tsalki, ba ruwan wanka, ga makiyanku can sun mamaye wurin da ruwa yake. To aka ce wannan yana cikin dalilan da ya sa Allah mai girma da ɗaukaka ya sauka da wa'annan ruwan, da a kwantar da hankalin muminai, a tsalkake su, a kuma tunzurar da shaidan, a wulaƙanta shi, a ƙaryatar da shi, ya gano lallai annabi da sahabbai su ne suke kan gaskiya. Tama wata ruwaya wadda ita ce ingantattar ruwaya, maganar sauka inda ruwa take, annabi da sahabbai suka sauka inda ruwa suke, saboda an zo an yadda sansani a wani wuri wanda babu ruwa. Sai wani sahabi ya zo ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wannan wuri da ka saukar da mu, dubara ce ta yaki ta sa ka saukar da mu a nan, ko wahayi ne daga Allah? In wahayi ne ko yake da inda wahayi ne daga Allah, ba mu da abin cewa. Sai manzo Allah ya ce a'a, dubara ce ta yaki, ba wahayi ba ne. Sai ce to ya Rasulullah, Wannan ba wurin zama bane, ba wurin zama bane, ba wurin da ya kamata mu yadda zan sansanin mu da rundunar mu ta yaki ba. Nan ba wurin zama mu bane. Kamata ya ga wani wuri can yana da ruwa, akwai abin nan tabki a wurin, ko akwai korama a wurin, mu je mu mamaye wurin, mu sauka wurin kafin kafirai su iso. To sai zan musulmi su ne suka mamaye wannan wuri da ke da ruwa, ba wai kafirai ba, kamar da wacce ruwa ta faɗi, wanda za mu zo akan wannan insha Allah. To tare da haka kuma sai Allah ya ma wa'annan sahabbai wannan baiwa, ya sauka masu da ruwa don su yi tsalki da ruwan. Sai kuma ya ce wa yuzhiba ankum rijza shaitan, ya kuma tafiyar muku da ƙazantar shaitan, tsoron da shaitan ke sa muku a rai, ba za ku iya ba, ina ku ina su, ba za ku iya ba, ku ‘yan kaɗan su masu yawa, ina ku ina kadawa da su, ina ku ina kaza. To wannan tsoro shine ƙazantar. Sai Allah ya ce to ya sauka muku da wannan ruwa don ku yi tsarki da shi, kuma don ya tafiyar muku da ƙazantar shaiɗan. To mu jama wannan yanki na wannan aya layi. Wannan aya ta nuna ƙaryar 'yan shi'a. 'Yan shi'a suna farfaganda da wata aya da ke cikin suratul Ahzab da Allah ke cewa, ko wani yanki na aya, wani yanki na aya da Allah ke cewa innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Wanda wannan juz'un ne min al-aya wa laysa aya. Wannan wani yanki ne na aya, ba dukan aya bace. Amma 'yan shi'a saboda su alqur'ani ba, sai suna ta kiran wannan yanki na aya da sunan aya, suna farfaganda da ita. To kun gani, Allah ya yi wa alul baiti alƙawarin zai tsarkake su daga ƙazantar shedan. Duk sahabbai ko ba inda Allah ce zai tsarkake su. Baka ce hayya jahilcin ku ne, ba ku karanta suratul anfali bane? Ga suratul anfali, Allah na magana da sahabbai gaba ɗai, amma ya ce musu wa yuzhiba ankum rijsa shaitan. Dan haka tafiyar da arjisu bai keɓanci alul baiti ba, sahabbai ne duka, alul baiti da sauran sahabban duka Allah ya masu alƙawalin zai tafiyar masu da ƙazantar shaitan. Can ya ce inna ma yuridu Allahu, abinda Allah ke nufi kawai da yuzhiba ankum rijsa, ya tafiye muku da arjisu ƙazanta, wa yutahhirakum tatahira, ya kuma tsalkake ku. To wannan akan alul baiti. Wannan mu a wurin mu mata annabi suna ciki, dangin annabi suna ciki, duk da su sun keɓance abin ga dangin manzon Allah kaɗai. Kaga alƙawalin da Allah ya yi wa alul baiti a cikin wannan aya, alƙawari ne guda nawa? Guda biyu. Inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa, alƙawalin farko kenan. Wa yutahhirakum tatahira, ya tafi muku da kazanta ya tsarkake ku. Sai gashi kuma nan Allah na magana dukkanin sahabbai, ya ce wa yunazzilu alaykum minas sama'i ma'a li yutahhirakum li yutahhirakum li yutahhirakum bihi. Sannan wa yuzhiba ankum ar-rijs. Wa'ancan sifofi gaba ɗai sun haɗu kuma akan sahabbai duka gaba ɗayan su, Allah ya kara masa yadda. Kun gane wannan? To wannan tana cikin ni'ima da baiwa da Allah ya yi wa sahabban annabi duka a wajen yaƙin Badar. Sannan ya ce wali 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 yarbita ala qulubikum, kuma domin Allah maɗauki sarki ya ɗaure akan zukatanku, ya ɗaure akan zukatanku. Wali yarbita ala qulubikum, domin ya ɗaure akan zukatanku. Kaga ya ce ɗaurewa, bai faɗi da mi aka yi ɗaurin ba. Ya ce domin kuma ya yi ɗauri akan zukatanku. Da mi ya yi ɗaurin? To nan ne malaman tafsiri suka ce ya yi ɗauri ne bis sabri, ko suka ce ya yi ɗauri ne bil imani, ya yi ɗauri ne bil matsari. Kuma duk wa'in abubuwa ɗin abubuwa guda ne. Wali yarbita ala qulubikum, domin ya ɗaure akan zukatanku. Ya daura me? Sai bai faɗi ko menene ba. Malaman tafsir suka ce haƙuri ne, ya ɗaure zukatan da haƙuri. Aka ce kuma ya ɗaure zukatan da imani, ya ɗaure zukatan da natsuwa da saukar ruwan sama. Duk wani abubuwan don su ne Allah ya saukar da ruwan. Ya kuma ɗaure zukatan sahabbai da wa'annan abubuwa ɗin gaba ɗaya. Ya ɗaure su da haƙuri, ya ɗaure su da imani, ya ɗaure su da natsuwa saboda saukar wa'annan ruwa na sama. Wa yuthabbita bihi al-aqdam, ya kuma tabbatar da dugadugai. Mun ji dalili, saboda wurin yana da santsi, wurin yana da tsakuwa. To sai Allah ya saukar da ruwa domin ya daddale tsakuwar. Masu tafiya ƙasa su ji daɗin tafiya, masu kuma dawaki su ji daɗin tafiya akan dawaki, masu raƙumi raƙumma su ji daɗin tafiya akan, kamar hanya ce a yau a ce hanya mai ramu, hanya mai ramuka, a zo a yi mata ciko, a zo a sa mota ta daddale ta, sannan a biyo da ruwa ana daddalewa, ga ruwa kuma ana zubawa, ana kwanta da ƙura. Ya ce ka zo ka wuce da mota, ya za ka je wajen wucewar? Lami lafiya. To haka Allah ya masa sahabbai. Ka ji wannan gatanci. Allah ya yi wannan. Ku yanzu kuna jiran ciyaman local government ya gyara muku hanya, kuna jiran gwamna ya gyara muku hanya, kuna jiran shugaban kasa ya muku hanya. To su Allah ne ya gyara musu hanyar, ya saukar da ruwa. Kuma kai ka san cewa saukar da ruwa ƙasa ta daddale, wannan wani aiki ne na musamman, ba kawai saukar ruwan ba, an saukar da ruwan don ƙasa ta daddale. Ka ga ni'imar saukar ruwa, ga kuma daddale hanyar tafiya ga sahabbai. Allah ya ƙara masa yadda don su ji daɗi. Shine ma'anar wa yuthabbita bil aqdam, domin ya tabbatar da dugadugai. Bayan wannan ni'ima sai kuma Allah ya ce ga dubarun kuma yaki. Yanzu an share fagen yaki, an samar da natsuwa, an daddala hanya, an samar da ruwan sha, ruwan arwalla, ruwan tsalki, ruwan wanka, an tafiye da ƙazantar shaidan da ke cikin zukata, an ɗaure zukata da haƙuri da imani, an ɗaure su da natsuwar saukan ruwan sama. Ci gaba daga cikin taimakon Allah ga sahabbai a wajen yaƙin Badar, sai Allah ce idh yuhi rabbuka, ka kuma tuna lokacin da Ubangiji ke wahayi ilal mala'ikati, zuwa mala'iku, anni ma'akum, yana ce musu ni ina tare da ku. Domin yaƙin, kamar yadda muka ji a can baya, Allah madaukakin sarki ya aiko da mala'iku. Tuna sabon su yan kaɗan ne, su 300 ne da 13. To sai ga tallafi, ga madadi daga Allah na mala'ika 1000. Sai ga mala'ika Jibrilu yana jagorancin mala'iku 500. Bayan shi ga Mika'il yana jagorancin mala'iku 500. In ka haɗa 1000. Allah ya kawo tallafi da ɗauki da mala'iku 1000 wa mutum. Ina maganar kafirai su 1,000, ga mala'iku 1000. Ina mutum yana yaki da mala'ika? To kuma sai Allah yake cewa saukar da wa'annan mala'iku yayi shi ne kawai don natsuwa, don su samu natsuwa. Amma ko da su ko ba su, taimakon Allah zai zo. Wanda mun ji ayoyin Qur'ani da dama da Sheikh Muhammad Al-Amin Shingiti rahimahullah ta'ala ya kawo ƙarƙashin tafsirin waccan aya. Allah ya tafar da cikin Qur'ani zai iya yin yaƙi ba tare da ku ba, zai iya taimakon addinin shi ba tare da ku ba. Walau yasha Allahu lan tasara minhum walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd. Da ire-iren waɗannan ayoyi da muka ji a can baya da yawa. To mala'iku ya saukar da su ne kawai don su zama natsuwa, amma su sani wa man nasru illa min indillah, taimako a wurin Allah yake. Da ma ya saukar da wannan mala'ikun don su samu natsuwa, suka zo kuma suka taya a sahabban annabi yaƙin Badar. To kuma nan Allah ke cewa idh yuhi rabbuka ila al-mala'ikati anni ma'akum. Kuma cikin taimakon da Allah ya maku lokacin da ya wahayi ga mala'iku Yake ga mala'iku, ni ina tare da ku, tare na ƙarfafawa da taimako da sanin me suke ciki, ba tare na kafaɗa da kafaɗa ba, domin Allah daban, bayan shi daban. Shi su Allah suna ke suke cewa game da Allah ba'inun min khalqihi wa annahu ala al'arshi stawa. Allah ya daidaita akan al'arshi, sannan ba'inun min khalqihi, yana ne nesa da halittunsa. Da haka ahir tunananka ya ja ka zuwa ga cewa inni ma'akum, ka ɗauki tare na goganni in goge ka. Allah ba haka yake da bayinsa ba. Ɗaukar cewa Allah halitta ne, halitta Allah ne, ɗaukar komi Allah ne, aƙidar wahdatul wujud, aƙidar ittihadi, wannan kafirci ce. Aƙidar da 'yan ɗariku da 'yan shi'a suke ɗauke da ita, ta komi gani Allah ne. To sukan kafa hujja da irin waɗannan ayoyi da suke maganar ma'iyya, sai ce ai to gashi nan Allah ce na tare da su. To tare ba na cuɗanya ba ne. Kuma za ka gane wannan in ka ɗauko ayar almujadila. Allah na cewa alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamati inna Allah ala kulli shay'in alim. Kaga ya buɗe aya da ilimi, ya rufe aya da ilimi. Alam ta'lam anna Allah ya'lamu, inna Allah ala kulli shay'in, inna Allah bi kulli shay'in alim, inna Allah bi kulli shay'in alim. To shi nuna ma'iyya, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa ma'ahum. Ma'iyya a nan mecece? Ilmiya ce. To haka a nan da ya ce idh yuhi rabbuka ila al mala'ikati anni ma'akum, ma'iyya a nan tana nufin taimako da karfafawa, ba cuɗanya da gogayya ba. Fasabbitul ladina amanu, ku tabbatar da masu imani ta hanyar musu bushara da kuma ba su haƙuri. Ku ce ku dage, ku ne masu nasara, ku tsaya, ku yi yaƙi, Allah zai taimake ku. Ku dinga masu haka. Shine ma'anar fasabbitul ladina amanu. Sa'ulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, zan jefa da sannu, zan jefa tsoro a cikin zukatan kafirai. Wannan tsoro yana cikin taimakon da Allah Maɗaukakin sarki ya keɓance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, kamar yadda ya zo a cikin hadithin da Bukhari da Muslim suka rawaito. Manzon Allah ya ce nusirtu bir ru'b, nusirtu bir ru'bi masilata shahrin. Manzon Allah ya ce an taimake ni da tsoro tsawon shekara, a tsawon wata. Duk inda manzon Allah zai je yaki, kafin ya isa wurin da wata ɗaya, Allah zai cika zukatan kafirai da tsoro. A nan ne malamai suka ce wannan ya keɓanci manzo Allah shi kaɗai ko da su sabon gaba ɗai? Wasu suka ce wannan tsoro da Allah yake jefawa a cikin zukatan kafirai ya keɓanci manzo Allah ne kaɗai, shi aka taimaka da wannan. Wasu suka ce da sahabbai da annabi duka. To kuma Allah a nan sai sake maimaita wannan alƙawari, sa'ulki fi qulubil ladina kafaru ru'b, zan jefa tsoro da firgita a cikin zukatan kafirai. Kaga shi ma wannan yana cikin taimako na Allah. Can farko mun ji su muminai Allah ya tafi da tsoro a cikin zukatansu, ya cire musu firgita da tashin hankali a wajen wannan yaki. Nan gefe kuma su kafiran ya jefa tsoro a cikin zukatansu. Ga ya mani saboda Allah, me zai hana a samu nasara? Aka dole a samu nasara. Muminai dai babu tsoro tare da su, ba firgita. Su kuma kafirai ga tsoro ga firgita. Kai, wato sabon annabi yan gatan Allah ne wallahi malam. Ga yanzu halin da muke ciki mu a yau a duniya, duk musulmi suna tsoron kafirai, duk musulmi suna tsoron Amerika, Rasha, abin nan, Ingila, suna tsoron Faransa, ƙasashen kafirai masu ƙarfi. Kowace ƙasa a duniya tana tsoron su. To da mun kasance akan imani irin na sahabbai, wallahi da haka bata kasance ba.
Amma yanzu mun bauɗe ma hanyar sahabbai ne. Ke sa yanzu muke da tsoron, ba suke da tsoron ba. In muka gyara kuma Allah zai gyara. Dan da manzo Allah ya ce idza tabaya'tum bil 'ina wa idza tabaya'tum bil 'ina wa raditum biz zar' wa raditum biz zar' wa taraktum al jihad fi sabilillah sallata Allahu alaykum dhullan la yanzi'u ankum hatta tarji'u ila dinikum. Manzo Allah ya faɗi illoli guda biyu. Yace in dai muka yi su ko suka faru a cikin mu, shikenan tsoro zai cin muna, walakanci, kaskanci zai faru a cikin mu. Yace matuƙar muka koma muna hulɗa da riba. Ki ko baya bayan nan canjin kuɗi a Najeriya ya dai haifar da hulɗa da riba mai yawa. To matuƙar muka ci gaba da hulɗa da riba, muka koma muka fuskanci noma da kiwo, muka bar jihadi, muka bar addinin Allah, to sai Allah ya dora mana kaskanci. Ba zai ɗauke shi ba a cikin mu har sai mun dawo mu addinin mu. Kamar yanzu halin da muke ciki, inda muna so tsoro ya fita cikin zukatanmu, mu ga komai na tafiya daidai, to mu koma addinin mu. Koma mu addini yana nufin yin aiki da hadithin mala'ika Jibril da ya tambaye annabi akan musulunci, annabi ya gaya mashi imani, ya gaya mashi, ya tambaye shi akan ihsani, ya gaya mashi. To sai mun yi aiki da musuluncin nan da rukunan shi guda biyar, mun yi aiki da imani da rukunan shi guda shidda akan fahimta Ahlus sunna, sannan mu koma da girman da Allah Maɗaukakin sarki ya yi musulmin farko da shi. Allah ya taimake mu. Sannan manzo Allah ya faɗi, ya ce nan gaba kafirai za su yi muna cin tuwo ko kuma cin tuwon wato mutane, cin tuwon da ake ma akushi ko cin tuwon da ke cikin akushi. Kafirai su yi mana cin tuwon da ke cikin akushi, su mamaye ta ko ina. Sabai suka ce, ya Rasulullah, mu yan kaɗan ne hala. Kaji maza ki hala, mu yan kaɗan ne a lokacin ya Rasulullah. Ya ce bal antum kathir, ki kuna da yawa, sai da yawan tsinta ce ba yawan tsinta ne ba shara. Ƙwarai. Sai Allah sai manzo Allah ce Allah zai jefa tsoro a cikin zukatanku. Ka ji abin da ya ce zai jefa a cikin kafirai, ashe lokaci kuma zai yi da zai jefa shi kuma a cikin musulmi. Lokacin da musulmi suka bar addini, suka yi addinin riƙon sakainar kashi, sai kuma ya zama tsoron ya koma kansu. Allah ya tsare mu. Sa'ulqi fi qulubil ladina kafaru ru'b, da sannu zan jefa tsoro a cikin zukatan kafirai. Kaga wannan wani alƙawari ne da zai ƙara natsar da zukatan muminai. To sai Allah ya ce fadribu fawqa al'anaqi wadribu minhum kull banan. Wannan kuma koyar da dubarar yaki ce. Kwarai. Allah na koya masa ga dubarar yaki. In an zo wajen yaki, to a yi bugu makasa, a yi bugu ta makasa. Yawwa. In ba a samu sa'a aka yi bugu ta makasa ba, to a yi bugu da zai kawo illa, a nakasa mutum, a nakasa kafiri. Bugun da zai kawo illa, bugun da zai bugun makasa shine bugu ga wuya. Ƙwarai. Fadribu fawqa al'anaqi, ku yi bugu saman wuyaye. Jami'a ya Malam Jamilu, ku yi bugu saman wuyaye, ku dinga kai sara dabura da wuyan mutum, a ga cewa an kai shi ƙasa, an kai mai sara ga wuya. Ƙwarai. Yasa ko dubarar zamani za ka ga soja cikin tirin da suke karɓa da kuma salo da ake ɗauka wajen yaƙi, akwai kare makasa. Sai mutum ya sanya wata riga wadda za ta kare mashi makasa, sai dai a masa illa, amma ko albarushi aka halbo ba zai kai ga makasa ba. To nan sai Allah ke gwada mana dubarar yaƙi. Ayin ana yaƙi, makasa ake tunkara, ita ake nufi, ita ake kai masara. Fadribu minhum, fadribu fawqa al'anaqi, ko kai musu bugu ga wuyaye, makasa kenan. In ba ya sa a makasa ba, wadribu minhum kull bana, to akai bugu inda za a samu illa. Duk wata gaba akai mata sara, a raba ta da jikin mutum. Duk wata gaba Kai mata sara don a raba ta da jikin mutum. Wannan kuma dubarar yaƙi ce Allah maɗaukakin sarki yake koya masahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai dai wannan maganar fadribu fawqa al'anaqi wadribu minhum kull banan, magana da su ake? Su mala'ikun nan da aka yi wahayi aka turo su don su tallafa masa habbai, da su ake wannan magana? Su Allah ke koya ma dubarar yaƙi? Ko muminai mala'iku suke koya masu dubarar yaƙi? Sai ya zama mala'ikun da suka zo riƙa masu yaƙi, tallafa masu, su ne suke gaya masu, kai ga hanyar yaƙi, in za ku yi sara ko suka to kun je, in za ku yi halbi ga inda ake tagin a halba. Su mala'ikun su ne suke gaya muminai wannan, ko Allah ne ke gaya mala'iku yake ba su training ta dubarar yaƙi? Wanda kuka zaɓa? Mala'iku? Kowanne Allah maka albarka, kowanne Allah ya koya mala'iku, mala'iku su koya muminai. Magana ta ƙare. Da aka tsaya mu ce mala'iku ne ko mutane, duk su ne mu mala'ikun da mutane duka. Allah ya koya mala'iku, mala'ikun su koya muminai. Dan malaman tafsir suna ta magana, shin maganar muwajjahun ce zuwa ga mala'iku ko an wajaha ta ne zuwa ga muminai? Duka dai kowanne an wajaha maganar zuwa gare shi. Dubarar yaƙi ce. Zalika, wannan dubara da aka koya muku ta wannan yaƙi, aka baku wato haske, aka baku koyarwa da horarwa, bi annahum, su dan su kafirai an ce ku kashe su, ku kai bugu ga makasa ko inda za ku yi mutum illa. Abin da aka baku, aka ba da wannan umarni saboda su kafirai bi annahum shaqullahu rasula, sun raba gari da Allah da manzo. Dan kalmar shaqqu, ka ɗauki gefe in ɗauki gefe, shine ma'anar shaqq. To Allah yana gefe da manzon Allah, kafirai suna gefe da kafircinsu. To shi yasa Allah ya amfani da kalmar shaq, sai zama saba ma Allah da manzon Allah kamar raba gari ne da Allah da manzon Allah. Sun ja su daga, Allah ya ja tashi daga da manzon shi, su sun ja tasu daga da kafircinsu. Shi yasa ce zalika bi annahum shaqullaha wa rasula. Kaji dalilin da yasa aka koya mu'mine yaki, cewa su yaƙi kafirai, kuma sannan wajen yaƙin su kai hari ga makasa ko su kai hari ga wurin da za a yi mutum illa, ya zama ya tashi aiki. To su kafiran nan sun raba gari da Allah, sun ja daga, Allah da manzala sun ja daga. Ma'anar wannan sun saba wa Allah da manzan Allah. Zalika bi annahum shaqu Allah wa rasula. Wannan ya faru ne saboda su sun saba wa Allah da manzan Allah. Wa man yushaqiqi Allah wa rasulahu, sai Allah ta bazuku, ku kafiran nan ku dandani wannan azaba. Wa anna lil kafirina azaban nar. To wannan a duniya kenan, su dandani azaba a duniya ta hannun muminai da kisa da kamu. Sannan a lahira kuma ga azabar wuta. Allah ka kare mu. To wannan shine abin da wa'annan ayoyi suka kunsa, aya ta 11 zuwa ta 14. Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala ya ce akwai darussa masu tarin yawa game da wa'annan ayoyi. Darasin farko, nuna kulawar Allah da manzan Allah da sahabbai. Ake ba sai an gaya maka ba, inda ka ji tafsirin wannan aya, wa'annan ayoyi, ka san Allah ya kula kulawa ta musamman da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi. Allah ya kara masu yadda. Abu na biyu, ya masu alƙawli ya cika masu. Dan can baya ya ce wa idh ya'idukum Allahu ihda at-ta'ifatayn annaha lakum. To gashi ya cika musu. Ya ce lokacin da ya muku alƙawarin ɗayan tawagogi guda biyu, ɗayar tawagogi guda biyu cewa ta ce, ko dai fatake ko yaƙi. Yaƙi kuma ya zama ya kasance ya faru, kuma sai Allah ya taimake su. Kaga ya cika alƙawarin da ya musu. Sannan Allah yana karɓar ga karɓar addu'a. Annabi ya yi addu'a, sun yi addu'a, Allah ya karɓa. Sannan kuma wannan na nuna kulawar Allah da manzon Allah da sahabbansa. Allah amfana da mu da abin da muka ji. Wallahu ta'ala alam. Wa sallallahu sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah ya saka wa malam alkhairi, ya amfana da mu da abin da muka ji.
Saboda ƙurewar lokaci kuma ba za mu samu karɓa tambayoyi ba, sai dai gobe idan Allah ya kai mu za mu shiga cikin tafsirin waɗannan ayoyi, aya ta 11 zuwa ta 14 cikin tafsirin Suratul Anfal a wannan tafsiri mai albarka na Ibn Kathir. Amma kafin nan, a madadin jagoran wannan tafsiri, babban limamin wannan masallaci a Sheikh Said Ali Mai Kwano Gusau, na majabakin sa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano, nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullah.